Alaikum ga baki ɗaya al'umma Annabi Muhammadu da dai sauransu. Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi tare da fatan kowa ya tashi cikin ƙoshin lafiya. Wani ɗan abu ne yake faruwa tsakanin Mubarak Uniquepikin da gwamnatin garin nan. Na farko dai abin da zan fara cewa anan shine gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah, amma kai Mubarak Uniquepikin, in ban da tsaurin ido da ganganci irin naka, mutum yana kan lokaci shine gwamna mai ci a yanzu kuma gwamnan garinka da dai sauransu, ka zo kai mai zagin tsaman nama da shi da matarsa. Ai ko mutum ba gwamna bane kai wa wannan zagin, wallahi sai ya ji ba daɗi, ya ɗau action akan kabaranta na gwamna. Ni kullun kiran da nake yi a nan shine kaddan kun karɓo takar siyasar wani ku zo ku ce za ku zagi wani, ma'ana kun karɓo kwangilar wani za ku tallata wani ɗan siyasa, ku zagi wani ɗan siyasa. Kullun akan haka nake magana da mutane suke jin haushi na, sai su ce hanyar neman abinci ce ko wani abu, wanda kuma hakan babban illa ce gare ka, gare ki da dai sauransu. Amma in ban da naka, menene dan ka karɓo tallar wani zaka zo kai wa gwamnan garinka zagin tsaman naman Lipton? Wallahi baka kyauta ba. Ai gashi nan abin da ka janyo wa kanka ko wani abu. To yan uwa na baya, ku kiyaye duk tallar da za ku yi, ku kiyaye harshen ku. Idan baka da lugga, baka da lam'a, kullum a cikin wahala zaka rinka kasancewa a cikin rayuwarka. To muna roƙo mai girma gwamna, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Kuma shi ma idan ya fito duk sai mun juya mai baya sanadin wannan abin da sai ya gane shayi ruwa ne, sai ya gane Allah da girma yake. Dan Allah dan Annabi, dan fiyayyen halitta, dan Annabi Muhammadu, gwamnatin Kano, muna roƙo ku yi haƙuri, ku yi afuwa. Dr. Excellency dan baba, dan baba, Allah Ubangiji ya kare gabanka da bayanka, Allah ya baka abin da yake kake nema, Allah ya baka tare da gwaggo, Allah Ubangiji ya sa ga kabarin Ganduje, ga kabarin gwaggo da yadda Annabi Muhammadu. Sa Excellency, Allah shi kare ka, Rabbana ya kwana tsaron ka bai duka, Allah Ubangiji ya kare ka duk inda kake. Afuwa muke gwamna, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Kawowa yanzu yana nan kunnen sa yayi laushi lilis, ya shi ya kaɗai ya san halin da yake ciki, sai Allah da ya halitte su. Mutane yan baya, ku kiyaye, ku kiyaye, gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Zan ƙara faɗa muku a ƙarshe, kaddan kun karɓo tallar wani ɗan siyasa ku dinka zagin wani ko abu, hakan ba mutunci bane. Garin neman gira ido ya tsiyaye, ka zo kai ba wanda kai wa tallar, kuma nan an ɗaure ka. Mai gari iwaya, ai kowane ne ba zai je ba, tunda magana ce ta gwamnati. Kai ka isa ka je ka tunkari gidan gwamna ko ka tunkari inda aka sa matakan tsaro ka je ka ce ka zo belin wani Unique Pikin ko wani abu? Ba wannan maganan, magana ce ta gwamnati. Gwamnati ikon Allah, ba zai yiwu kana zaune a cikin garin mutum kuma ka zo kai mai zagin tsaman nama ba. Ko kai waye, zai yana da right ya sa a ɗaure ka, ai can da kai shi ya sani. To dan Allah dan Annabi na gwaggo, dan Allah dan Annabi mu ci afuwa.